Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara haɗuwa da ku a wannan lokaci, maza da mata. Ina maza, ina mata. Yau haɗin ta zo gare ku ne, ban sagala jakata balantane ku ce yau ne muku ruwa. Yau ba maganar ruwa, yau ta kowa da kowa ne. Duk mai buƙata zai samu. Sai yasa ma na riƙe shi a haka, yanda in kana ja zan sake maka shi. Ina maza da suke buƙatar maganin da zai ƙara musu daɗewa a jima'i. Ina matan da ba su da sha'awa, sha'awarsu ta kwanta. Duk ku zo, ina kiran ku a nan. Ina namijin da ya san cewa bai iya biya wa matar shi buƙata ta awa guda ko na minti 30, shi ma akwai nashi a cikin ledan nan. Macen da sha'awarta ta kwanta, akwai nata a nan. Macen da ba ta da ruwa a gabanta, tana yawan da bushewan gaba, ita ma akwai nata. Ina mata masu so su ga sun zama iyayen gari? Watakan abin da nake nufi da iyayen gari, su zama gari guda ɗuma-ɗuma, ga nan ga can, ga sama ga ƙasa. Babu inda wata za ta kalle su ta ce wancan shanyayyen ne za a haɗa ni kishi da ita, ko wancan ƙanjamammiya. Kai ganin ki ma sai ta yi shakkan shigowa gidanki, balantane ma ta soyayya da mijinki. Duk akwai haɗin nan. Zai ƙara miki hips yanda kike so, domin in kika siya za a gaya miki iya yanda za ki yi amfani da shi, ga iya jadawalin shi ake cewa ko menene da za ki yi in kika yi amfani da shi da zai kai miki iya yanda za ki buɗe yanda dai kike so. Shi ma haka, in kina sa irin brassiere nan 20 30, sai kin koma sa irin 50 in kina so, in ma 100 kike so, duk muna da irin size by size da kike buƙata. Da izinin lahi ba ke ba kukawa in dai kina buƙatar wannan. Ga kuma haɗi, muna haɗin da za mu maida ki in kina irin tsohuwa ce ko irin shekaru mijinki ya ƙara aure ya juya miki baya, muna haɗin da ke kanki sai kin tabbatar da cewa kin haɗu. Za mu haɗa ki da konan da shekara nawa ne, haɗin nan na tafiya a jikinki. Mai wuyar da ki gan mu ki nemo mu, kina haɗuwa da mu, ke da kuka har abada sai dai ki ga tana kuka. In ma kin ga tana kuka ko maƙociyar ki ce ba ku magana, kina da right ɗin da zaki ce tauraruwa na raye, don haka ko ina haskawa take yi. In dai kika magana da mu, insha Allahu taurarin mu zai iso har gidanki, har ɗakinki, har kan gadonki za ta biyo ki. Ba ke ba tunani ba kokawa. Kai ma haka namiji, ko in ce mai gida, ina kira gare ka, in kana fama da ƙanƙanta ne ko rashin kauri ko rashin tashi ko kuma kwanciyarta, ita ma duk a cikin ledan nan za a haɗo muku da tauraruwa haɗe da ita, ta iso har gabanku ta haska muku. Tauraruwa haske ce ga duk wanda ya buƙata. Wannan ni dai na gaya muku, ban muku rowa ba, balantane ku ce ne muku rowa, sai ya sa ma na riƙe ta a haka. Da masu buƙatar ƙarin nan da can da ko ina siɓilɓil. Ke akwai ma haɗin da an miki ko zama kika yi sai lema ya jiƙa gurin. Ka in sa miki sha'awar haka ki kasa bacci ki ce ni ko yau sai ne amfani da wannan. Amma ni na yi na gani ne sai sa na faɗa miki. In kina fama da bushewar gaba, irin namiji ya zo yana wannan ki ce ke zafi waye mutu waye tashi, to in aka yi miki haɗin nan ko zama kika yi a wurin za ki jiƙe mai shakaf tun kafin ma ya iso gare ki. Da kanki sai kin yi mamakin wani irin ruwa ne haka. Shi kanshi ma yana isowa zai ce to madan yau na gani babban aiki, ke ko wace ce ta haskaka ki haka? Sai ki ce tauraruwa. In ya ce wace ce tauraruwan nan, ka ce zan baka labarinta, kai dai ka sha zaman ka ka huta. Da izinin lahi ta'ala ba ke ba jin zafi balantane ki koka, domin in dai muna raye kuma tana raye, da izinin lahi ta'ala ba ke ba bushewa. Kai kuma ba ka ba reni tsakanin kai da uwar gida, ta ce te kankanta, te gajarta, te menene ba kauri, menene menene, yanda ma da kanta sai ta tabbatar da cewa ta gamu da namijin duniya. Ka gwada domin kai ma ta iso gare ka. Ni ma na ba nawa ya gwada, sai yasa na ce muku kuma ku gwada, domin in dai kuka yi hakan ranan ba ce ma namiji rago kawai in ya tashi ba abin da ya iya in ba rago ba.
Daga ranan kana amfani kaji ana ce maka namijin duniya ina kwana. Ka zama basarake a cikin mazaje. Don haka ka in cika ku da surutu, ku nema domin kuma ku biya ma kanku buƙata maza da mata. Ka ku manta akwai na ƙarin ni'ima, akwai na ƙara kauri da tsawo da taso da sha'awa. Ni dai na bar ku lafiya.